وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا.
Mune masu zuwa da fatan ka dawo lafiya. Don saboda haka za mu gabatar da Malam Hafizu Shawaki.
Ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abinda zan yi mana bayani a kai a gurguje, minti 5 zan yi magana insha Allah. Mu koyi yadda da Allah. Kowa daga cikinmu ya yadda da Allah zai iya yin komai. Mu cire kokonto. Ma'ana a zama masu yaƙini da dogaro ga Allah. Me nake so in ce? Wato, yaƙini. Abin da ake nufi da yaƙini, ka yadda Allah zai iya yin.
Ƙara lafiya.
Ka yadda Allah zai iya me? Zai iya komai. Abin da ake nufi da yaƙini kawai ka sakankance Allah zai iya yin komai.
Ƙara kusanci.
Wata rana ana zaune a Madina, manzon Allah da sahabbai. Kun san manzon Allah sallama rayuwarsa wani lokacin sai a wayi gari abin da za a ci a gidansa babu, duk ya bayar. To irin wannan lokacin ya zo babu abin da za a ci a gidan annabi, sahabbai babu abin da za a ci a wajensu. An bincika ba a samu komai ba, kawai ana zaune sai manzon Allah ya duba wani ya ce, kai, je ka gidanku ka ɗauko mana abinci.
Ƙara lafiya.
Je ka fito da abinci. Sai ce, na'am ya Rasulullah. Yana shiga ya ce da matarsa, ke ina abincin? Sai ta ce, a gashi nan. Sai ya ɗauko ƙwaryas ya fito da ita.
Ƙara kusanci.
Yana zuwa ce, ya Rasulullahi gashi. Sai ya ce, to a rarraba. Aka raba, aka ci, aka ƙoshi. Wani abokinsa sai ya zungurai ya ce, amma wani baka kyauta ba, tun da azumi ke jin yunwan nan, sai yanzu aka fito mana da abinci. Sai ya ce, wa ya gaya maka wai gidan da abinci? A gaban ka ba annabi ya ce in shiga in ɗauko. Ni kuma na tabbatar da kawai tun da annabi ya ce a je a ɗauko to akwai. Ina jewa kuma na ɗauko. Sai na gani. To wannan shine yaƙini. Da Allah ko aura da mu ne a nan wajen a ce gidan kai ka san ba komai.
Ƙara lafiya.
Ka ce ba za a yi ko? To wallahi tallahi ba komai. To ana cewa kuma kuma aka komai din. Ai kawai ka yadda komai zai yi. Idan kana son Jamila, Allah ya aura ma ita, ka ce to Allah dai ga tana, Allah akwai, Allah ga mazaje wajen huɗu suna zuwa, to Allah wallahi sai an kasa ka. Wallahi wani ne zai zo ya bige ka kawai. Ya baka yadda Allah zai baka.
Ƙara kusanci.
Kawai cewa na kai Allah ba ni ita.
Hau ka tafi.
Allah kai ne mai komai, ina so aura, aura mu. Kawai ka ce ai an aura ma shikenan, sai ka ga an aura ma din. Ka fita neman kuɗi, wai ka riƙa to za mu fita dai ba mu san ya za a yi ba. Wallahi wuya za ka shawo. Ya ba abin da ba ka samu. Kawai na fita in je in karɓo kuɗaɗe, Allah zai ban yau. Kawai ka ji a ranka Allah zai yi. Bayar. Wata rana wani da almajirinsa, malami ne da almajirinsa, yana zuwa ya karatu a makarantarsa. To duk wani lokacin baya zuwa.
Sai malami yake cewa to kai me yasa baka zuwa ne? Sai ce aka rama kallawo. Ai sai na yi ice na siyar sannan zan hau kwale-kwale sai in taho in yi karatu.
Kai gaban manzan Allah.
Duk ran da kaga ban zo ba to ban samu kuɗin da zan biya masu jirgi su hawo da ni ba. Sai ce to ai ashe kwale-kwale ne yake hana ka karatu? Ya ce akramakallahu kwale-kwale ne. Sai ce to daga yau in bari in baka addu'a taka ruwa. Sai ce to akramakallahu muna buƙata. Sai ce Fatiha ka kudirce zaka taka da ruwa da ƙasa duk ɗaya ne.
Haka tafi.
Sai ce akramakallahu an gama. Ana tashi kawai sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in zuwa ƙarshe. Kawai sai ya taka ruwa tap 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 kawai ya wuce. Ai shi kawai ɗauka ya ai tun da na karanta Fatiha to in na taka ba zan nutse ba, kuma sai ya ki nutsewa. Yana jewa ya je ya zo ya je ya zo. Wata rana sai malami, wannan malamin sai hango mutum a ruwa yana tafiya, sai ya buga kwanto yana takar ido ya ga waye. Can sai ya ga mutum ya tafi bukkan gidansa. Ya lallabo yana zuwa kawai sai ya ga almajirin nan nasa. Malami ya faɗi yana birgima yana karfa mun asiri. Ashe wani ne kai ban sani ba.
Ƙara lafiya.
Ina zuwa ina sa ka aiki. Sai ce aka maka Allah me ya faru? Sai ce wani irin me ya faru ni da na ga abin da na gani. In ganka akan ruwa kana tafiya? Sai ce aka maka Allah ai kai ne ka ce mun in karanta Fatiha in taka zan hau. Sai ce au Fatiha. Sai ce aka maka Allah Fatiha. Sai ce okay. Ai daman mun san addu'ar ita ce lallai kuwa ba matsala. Ana gama karatu ya ce to zo mu je mu karanta ni ma yau mu gwada abin da za mu gwada. Da almajiri da malami ya zo, almajiri ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa ƙarshe sai ce Bismillahir rahmanir rahim ya taka ruwa sai ya me malami kuma tun daga nesa yana gairul maghdubi alaihim waladdallin yana yaya ƙauri. Ai yana tsoma kafa sai ya ji ta shige sai ya yo baya.
Haka tafi.
Me ya kawo haka? Yaƙini bai yadda abin zai yi ba. Kai? Akwai Imamu Jazuli wanda ya littafin Dala'il. Malamin hadisi ne a da. Ya je ya tattaro ilman hadisi ya zo Sahara. Kishirwa ta kama shi. Ba ruwa ya ce inna lillahi ga tarin littattafai kishirwa za ta kashe. Ga ilimi amma ba ruwa. Yana ta addu'ar da ya iya sai da ya karanta Allah ya kawo masa ɗauki. Sai ya ga wata rijiya sai ya ce alhamdulillah. Yana zuwa kuma sai ya ga ba guga. Ga ruwan yana leƙowa ga ba guga ya ce to yanzu ya za a yi. In tsindima cikin sha ƙoshin mutu a ciki ko ko mutu a nan da ƙishirwa. Yana cikin yana ci gaba da haka sai ya ga wata mace ta taho kawai. Tana zuwa. A yadda ma wani magana suke cewa sai ta ce bismillah. Sai ce subhanallah ba bismillah ba. Bismillahi. Sai ta kalle shi. Waye wannan ya zo yana mana gyara rake? Kawai sai ta yi haka ta ce ta yi haka da ruwa sai ga ruwan ya taso sama.
Ƙara lafiya.
Ya zo jikin me? Sama rijiya ta sa hannu ta sha ta sha ta sha ta sha. Shi ma kawai sai ya sa sarƙa ya kantama ya sha ya sha. Ba sai koma yana kallon ta ba. Ya ke ni ina neman guga. Ina neman guga in sha amma ke kin zo ba ruwanki da guga kawai ruwan ya taso. Sai yake tambayar ta ki gaya min dan Allah me ya kawo haka? Sai take cewa da shi yaƙini ne sannan da salati ga manzon Allah. Kai neman guga kake ni kuma kawai kudircewa ne ruwan ya taso kuma ya taso. Na sha na ƙoshi tun daga nan ya ce to na daina littafin hadisi yanzu dala'il zan rubuta ni ma in koma salati in zama wali. Shi ne ya rubuta wannan littafin dala'ilul ne khairati. Wannan matar ne ita ce ta sa shi wannan littafin. Wata rana an tafi yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwa. Kuna ji? Sahabbai suka ce yanzu ya za a yi? Yaƙin Tabuka ne in ba mantawa ne ba. Wai aka ce za a yanka raƙumi A ɗauki ruwan raƙumi, ruwan da ke cikin sa a sha. An kama raƙumi za a yanka, sai wani ya ce musu, yanzu ku in ban da abunku, ga manzon Allah a cikin ku, amma ku tafi wajen raƙumi ya ba ku. Ina hankalinku ya nufa? Ku tafi wai ku yanka raƙumi, wai ruwan raƙumin da ya aje, kun san yana aje ruwan wata biyu. Wai su ɗebo su sha. Sai suka ce, kun ga fa sai yanzu hankalin mu ya dawo. In dai za mu iya cewa neman ruwa wajen raƙumi, me yasa ba za mu je wajen manzon Allah? Sai ya ce, mun aka je aka ce, ya Rasulullahi, muna buƙatar ruwa. Sai ya ce, to akwai mai ɗan ruwa? Aka ce akwai. Shi ne za ku ji ana cewa wato ruwa ya fita ta yatsan manzon Allah. Ya ta bulbulan musu da shi suka sha suka ƙoshi. To saboda haka ku zama masu yaƙini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya.
وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى